Kuma na sha gaya wa talaka, zan kuma ƙara gaya wa talaka ya daina rigimar siyasa. Ka ga 'yan siyasan nan, Kwankwaso gaba ɗaya jam'iyyarsa iya Kano take motsi, amma ka ga mutanen da suka zo suka halarci ɗaurin auren nan a Najeriya, 'yan APC sun fi kowa yawa. Gwamnatin APC muke yi, Kwankwaso baya ciki. Kuma 'yan PDP, ka duba yawan gwamnonin da suka zo. To talaka nan yana ta faɗa da ɗan uwansa, talaka yana faɗa da nasa. Mutanen nan bakin su ɗaya, kuma ko kana so ko baka so, bakin su ɗaya. Duk abin da ake yi a gwamnatin nan ta tarayya, da 'yan PDP da 'yan NAPP ake yi. Yanzu ka zalunci Kwankwaso ma ka ce masa ɗan APC, baka zalunce shi ba. Mu mutanen Kano masu hankalinmu mun cika da farin ciki da jam'iyyar APC da PDP da NNPP ɗin gaba ɗaya da kowace irin jam'iyya ba, domin Kano ce ta baki, baki ko masu albarka. Mai girma Kwankwaso ya aurar da yarsa ga ɗan gidan Mangal, a babban ɗan siyasa da babban ɗan kasuwa. To matsayin da muka samu kanmu a cikin Kano, muna godiya ta musamman ga su mutanen da suka karɓi baki na jihar Kano. Bakin da suka zo su ma muna godiya ta musamman a gare su, da fatan sun zo lafiya sun koma lafiya. Kowa ya sani cewa wannan abu da aka yi an motsa Kano. Mu kuma muna kallon Kano a matsayin uwa. Duk wanda ya girmama ta, za mu girmama shi. Duk wanda ya kyautata mata, za mu kyautata masa. Duk wanda ya kaunace mu, za mu kaunace shi. Mu yanzu a gurin mu Mangal ya fi Buhari. Na faɗa a wata kafar yaɗa labarai, na ƙara faɗa, domin Mangal ya nuna mana ƙauna. Ko ba komai, Mangal ya zo ya aure yanmu, mun ba shi ya, kuma arzikin Mangal Allah ka inganta shi. Mu rayuwar mu ta duniya da kake ji muna gani, muna kishin kanmu, mun san kanmu kuma muna kishin kanmu. Ko ba komai, kamar yadda na faɗa, wanda duk ya kaunace mu ya nuna mana Kano, ba arzikin mu kawai yake so ba. Ai kaga a baya wasu shugabannin wayo kawai suke mana, ku zo Kano su ce suna neman sa'a gurin mai sa'a, su samu sa'ar kuma su tafi su rabu da mu. Ko biki ba sa iya rama mana. To kuma shi biki da dan hala ake yi. Ka yi biki da wanda ya isa ya san abin da yake, wanda zai iya ramawa. Ko ba komai, Mangal mu a nan jihar Kano dole mu yaba masa. Bakin da suka zo, musamman shugabanninmu, gwamnoninmu na jam'iyyar APC da suka zo ɗaurin auren nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Gwamnoninmu na PDP na Najeriya da suka zo ɗaurin auren nan, Allah ya saka musu alkhairi. Ka san akalla gwamnoninmu masu mulki kusan 20 da wani abu ne suka zo. Wasu suna 19, wasu suna 21, wasu suna 20. To duk kuma nawa ne suka zo, muna gode musu. Sannan tsofaffin gwamnoninmu na baya da suka yi mulki a baya, saboda an yi zaman lafiya da Kwankwaso da mutane, shi ma Mangal na mutane ne, su ma akalla wajen mutum 30 ne suka zo. Sanatocinmu muna gode musu, musamman irin su Sola Bukola Saraki, a tsohon shugaban Senate, ga kuma taimakin shugaban kasa na jam'iyyar APC, wato na gwamnatin APC a Najeriya wanda muke ciki a yanzu. Muna masa godiya, muna masa bangajiya. Wannan ɗaurin aure da suka zo, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma Alhaji Garba Kore, wasu suna ganin waɗannan tawaga da suka zo galibi sun karkata ne ziyara ko kuma sun zo wa shi kansa madugun ɗarikar Kwankwasiya ne, ba wai shi ɓangaren wancan mashahurin ɗan kasuwa ba.
To waye abin da muke kallo, ko ma waye zo Kano da ya zo Kano aka zo wa ko? Ai ina magana ne a madadin mutumin Kano ko? Kuma na sha gaya wa talaka, zan kuma ƙara gaya wa talaka ya daina rigimar siyasa. Ka ga 'yan siyasan nan, Kwankwaso gaba ɗaya jam'iyyarsa iya Kano take motsi, amma ka ga mutanen da suka zo suka halarci ɗaurin auren nan a Najeriya, 'yan APC sun fi kowa yawa. Gwamnatin APC muke yi, Kwankwaso baya ciki. Kuma 'yan PDP, ka duba yawan gwamnonin da suka zo. To talaka nan yana ta faɗa da ɗan uwansa, talaka yana faɗa da nasa. Mutanen nan bakin su ɗaya, kuma ko kana so ko baka so, bakin su ɗaya. Duk abin da ake yi a gwamnatin nan ta tarayya, da 'yan PDP da 'yan NAPP ake yi. Yanzu ka zalunci Kwankwaso ma ka ce masa ɗan APC, baka zalunce shi ba, domin su suka fi yawa, su suka taru a ɗaurin auren nan. Mun gaya wa matasa, matasa talakawa da 'yan uwa da abokan arziki, siyasa ba da gaba ba. An daina rigima siyasa da gaba. Ku daina ɓata lokacin ku akan dangin ku kuna faɗa da makota. Mutanen da bakin su ɗaya, wannan ya zo, wannan ya zo. Yanzu ɗaurin auren nan da aka zo gaba ɗayan su, waye naka bai zo ba, waye nasu bai zo ba? Ina mutanen da suke cewa ba ma jam'iyyar wane, mu muka yi burtsatse, jam'iyyar mu ce ta gwamnatin mu ce ta yi burtsatse a guri kaza, gwamnatin mu ce ta yi rijiya, gwamnatin mu ce ta yi hanya, gwamnatin mu ce ta bada sola. Duk kana bin kaurar ka, ka kula da makocinka, da haƙƙin makocinka, da mutuncin makocinka, da mutuncin ƴan uwanka, da addininka, da tarbiyyarka, da ɗabi'arka, da gurin da kake. Karka ɓata da kowa akan siyasa. Kai halacci, ka gane waye naku ku talakawa, wane yake yi dan ku, wane ne yake siyasa dan ya taimaki talaka. Wannan abin da talaka ya kamata ya koma yi kenan, amma ba zancen wane jam'iyya kaza, wacce jam'iyya kaza ba. Babu jam'iyya a Najeriya sai mu'amala. Babu jam'iyya a Najeriya sai ko gwagwarmaya da ƙungiya. Wannan ƙungiyar wane ce, wannan tawagar wane ce, wannan group din wane ne, wannan na wane ne. Kuma kana ji kana kallo, shugaban group din sai ya tsallake ya barka ya tafi wancan group din. Kai nan kana ta faɗa da dan uwanka.
To talaka ya kamata kansa ya waye. Wannan ɗaurin aure ya nuna wata alƙibla mai kyau ta haɗin kai, kuma mun ji daɗin abin da aka yi a Kano, domin wannan taro da aka zo aka yi na ɗaurin auren na malayansu taro ne na alatsi na uwar mai ƙarya cewa Kano tana nan daram. Ko dama ya kawo mutane ko ma waye kawo mutane, Kano dai tana nan. Haɗin kai da ya rage mana a Kano yau da kan ma haɗe ke wannan tarin mutanen gaba ɗaya mutanen Kano ne, masoyan Kano ne, masu ƙaunar Kano ne. To rabuwar kanmu ce matsala, Allah ka haɗa kanmu. Taro da aka yi muna yi kyakkyawan zato. An taru a Kano, an yi siyasa a Kano, an ɗaura aure a Kano, an yi biki a Kano, an fashe lafiya lau a Kano. Mu abin da muke kallo, an motsa arzikin Kano. Amma zancen ka ce wai wane kaza wane kaza, ai gaba ɗaya mu a gurin mu sai mu ce duk sun koma APC. Shi mataimakin shugaban ƙasa tsoho Atiku Abubakar ya koma APC. Mu a mu faɗa haka ai, tunda duk taron nan yan APC ne mafi yawa, yan APC ne suka tara tara.
Ka ce taro ne na tawagar jam'iyyar APC.
Kwarai kuwa.
Amma ba a ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ba, duk da Kano ma.
Yau shugaban ƙasa ko yazo? Ai kaga Kashin Shatima shugaban ƙasa ne a madadin Tinubu yazo.
Ganin alakarsa da me?
Kashin Shatima a madadin Ganduje yazo. Ai shugabanni ne, shugaban ƙasa ne a madadin shugabannin ƙasa. Duk yasu taru su to Kano. Aikin da yake gaban su, Najeriya da take cikin a tare nan a tare nan. Shi Ganduje yana can yana zaɓe, kuma ya ci zaɓen sa ma ras.
To bai aiko da sako?
Wannan zaɓe ya ci zaɓe, alhamdulillah, muna wa Ganduje murna, ya ci zaɓen sa na jihar wannan jiha ta Ondo. Wanda ne ko? Eh? To sai mu taya shi murna. Wanda alhamdulillah da wannan zaɓe ya yi nasara. Kaga ya ci zaɓen gwamnoni, yana shugabancin jam'iyyar nan, gwamnoni kenan na uku ya ci, ga na huɗu na zamu kuma yi nan gaba. Ya yi nasara. Wa zai maka irin wannan yanzu a wannan Najeriya yanzu, a wannan halin da talaka yake ciki?
Kuma har yanzu ana yayin jam'iyyar
In Allah ya gashi ma mun ci zaɓe yau na gwamna. Lokacin da wani ya ka da wani, ai wani yana neman ka da kwana. Baka ji abin da Bahaushe wace ya ce bane? Ai kaga ka gama abinka a duniya, baka gamawa, baka iyawa, ba a yaba maka Malam Himsu. Siyasa rigar yanci. In lokaci yayi kowa ya zaɓi abin da yake so. Kowa kaga zai maka amfani ka zaɓe shi. To amma za ka zaɓa a Najeriya? Waye za ka zaɓa? Wa za ka ɗauko da ya fi wannan ɗin? Duk ko da kare ka kallace ya bari ne, ba ina nufin su karnuka ba ne, Hausa ne muka. To amma ka kallaci halin da ake ciki yanzu, ai kowa ya samu nama maye ne. Yanayin da muke ciki akwai buƙatar shugabanninmu su tashi su gyara. To amma mu talaka mu ai mu tashi mu gyara. Mu muna da laifi, su suna da laifi. Domin yawanci za a zo zaɓen mutum ya ce nawa za ka ban. Duk wayannan da ake sha in talaka ya fito zaɓe sai sa ganye a kansa. Kana ji kana gani zaka ga wannan Hamsu, ni na gaya maka ko na mutu in kana raye, ranar zaɓen ganye za su sa a kansa matasan nan duk wayannan, sai su ce a biya mu, sai ka biya su. To me siyasa ce haka ta zama. Mun za mu gane mu gane, in ba za mu gane ba ko mu yi ta wurin kadiyan mu. Wannan shi ne.